Darasinmu na yau zai koyar da mu wasu daga cikin vegetables wanda ya kamata mu san su. Mafi yawansu muna amfani da su yau da kullum, wasu ma mun san su, kawai ƙara tunatarwa ne, wasu ma kuma ba mu san su ba da English, a yau ne za mu san su insha Allah. Abu na farko da ya kamata mu sani ita ce onion, onion, onion. Idan aka ce onion, ana nufin albasa. Albasa, kamar yadda muka sani, sinadari ce wadda ake amfani da ita wajen girke-girke na miya. Tana da matuƙar amfani, sannan kuma tana kare lafiyar mutum kanshi. Masana sun ce a riƙa yawaita amfani da albasa domin tana inganta lafiyar mutum. Sai abu na biyu da ya kamata mu sani ita ce garlic, garlic, garlic. Garlic tafarnuwa kenan. Tafarnuwa ita ma ana amfani da ita wajen girke-girke, tana sa abinci ya ƙamshi, tana ƙara ɗanɗanon abinci da dai sauransu. Ita ma tafarnuwa tana da matuƙar amfani a jikinmu. Sannan kuma masana kiwon lafiya sun ce ya kamata mutum ya riƙa amfani da tafarnuwa a cikin girkinsa domin tana kashe wasu ƙwayoyin cututtuka da suke jikin ɗan adam. Sannan kuma tana ƙara inganta lafiyar garkuwar jikin mutum. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine cinnamon, cinnamon, cinnamon. Ita ma dai wani sinadari ne wanda ake amfani da ita a girke-girke. Cinnamon ɗin nan Bahaushe yana kiranta da suna kirfa. Kirfa Bahaushe yake kiranta, kamar yadda ita ma dai ga ta nan za ku ganta. Cinnamon ita ma tana ƙara ɗanɗanon abinci kuma tana sa abinci ya yi ƙamshi. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine cabbage, cabbage, cabbage. Shi ma dai cabbage ga shi nan kamar yadda za ku gan shi, shi ma abu ne wanda ake amfani da shi a cikin abinci. Akwai wanda suke yayyanka shi ɗanye a cikin abinci, a haɗa shi da su carrot, su mayonnaise da dai sauran kayan haɗe-haɗe, su dafaffen ƙwai, a yayyanka duka a haɗa, a riƙa zubawa a saman abinci ana ci. Wasu kuma suna dafawa, wasu ma har miya suna yi da shi. To ya danganci yanda ka yi amfani da cabbage. Bahaushe yana kiran shi da suna kabeji. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine spinach, spinach, spinach. Ita kuma spinach alayyahu kenan. Alayyahu ita ma kamar yadda muka sani ana amfani da ita a wajen girkin miya. Tana da matuƙar amfani, tana ƙara jini, tana ƙara dai abubuwa da yawa ta wajen kiwon lafiyar ɗan adam. Sannan kuma alayyahu ainihinta ana yin miya ne da ita. Kamar yadda za ku santa a ƙasar Hausa, alayyahu ba ɓoyayyiyar abu ba ce. So Bature yana kiranta da suna spinach. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani ita ce sorrel, sorrel, sorrel. Sorrel ita kuma tana nufin yakuwa. Yakuwa ita ma ‘yar uwar alayyahu ce, ita ma ganye ne za ku ganta, ganye mai tsami, ganye ce. Wasu a Hausan Sokoto suna kiranta da suna sure, wasu suna kiranta da suna taushe, amma shi taushe ɗin sai sun yi miyarta ne tukunna su kira ta da suna taushe. So ita ma dai yakuwa ana haɗa ta da alayyahu sau tari a yi miya da ita, ko kuma dai a yi miyar da ita, ita yakuwar tsantsa ba tare da alayyahu ba. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine tomato, tomato, tomato kuma Bahaushe yana kiran shi da suna tumatiri. Shi ma ba wani ɓoyayyen abu ba ne, abu ne sananne. Shi ma ‘ya'yan itace ne wanda ake amfani da shi wajen girke-girkenmu na yau da kullum. Shi ma kamar yadda kuka gan shi, ga shi nan ja, wannan tumatiri kenan. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine pepper, pepper, pepper. Shi wannan pepper ɗin yana ɗaukar ma'anar tattasai, yana ɗaukar ma'anar attaruhu, duka ya danganta. Ko ka ce tattasai ko ka ce attaruhu, dukansu pepper ne. Saboda za ka ga shi da attaruhu da tattasai kusan kamanninsu ɗaya, kawai bambancin ɗayan ya fi ɗaya tsayi ne ko kuma ɗayan ya fi ɗaya girma zan ce. So shi kuma tattasai za ka iya samun mai zaƙi ma a cikin shi, akwai ma mara zaƙi, ya danganta. Akwai mai yaji kamar na attaruhu. So pepper shine ko ka ce tattasai ko kuma ka ce attaruhu. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine chili pepper, chili pepper, chili pepper. Shi kuma barkono ne. Barkono shi ma dai sinadari ne wanda ake amfani da shi a miya.
Sa miyar ta ɗan yaji, ko kuma a busar da shi a daka a riƙa amfani da shi a normal kamar garin yaji haka, ko kuma dai a sarrafa shi dai yanda mutum yake so ya yi amfani da shi. So shi ma barkono dai a taƙaice sinadari ne wanda ake amfani da shi wajen ya sanya miya yaji domin ɗanɗanon miyar nan ya yi kyau kuma ya yi daɗi. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani ita ce ginger. Ginger, ginger. Ita ginger ita ma ba wata ɓoyayyiyar abu ba ce, ga ta nan kamar yadda mun san ta, citta. Citta ita ma ana amfani da ita a ɓangaren abinci, sinadari ce mai matuƙar muhimmanci, mai kyau ga lafiyar ɗan adam. Masana kiwon lafiya suna ƙarfafa gwiwa akan a riƙa amfani da citta a cikin girke-girke domin tana gyara hanyoyin jini. Jini in kana yawan cin citta, jininka zai riƙa gudu yadda ake so ba tare da ya yi slow ba, wato ba tare da ya tafi a hankali ba. Sannan tana ƙona wasu ƙananan ƙwayoyin cututtuka da suke yawo a cikin jinin mutum. Idan mutum yana amfani da citta, yana gyara wannan hanyoyin jinin. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani ita ce okra. Okra, okra. Ita kuma okra kamar yadda ga ta nan ita ma za mu ganta kuɓewa. Ita ma kuɓewa tana da matuƙar kyau. Masana kiwon lafiya sun ce tana ƙara ƙarfin idanu, tana ƙara ƙarfin idanu. Ana so mutum ya riƙa amfani da kuɓewa shi ma lokaci bayan lokaci. Wasu suna dafa ta a hakanta, wasu kuma suna dakawa, wasu suna busarwa, ya danganci dai yadda za ka yi amfani da ita. So okra ita ma dai kamar yadda muna gani sinadari ne wanda ake amfani da shi wajen girke-girken miya. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shi ne pumpkin. Pumpkin. Pumpkin ita kuma kabewa ce kamar yadda muka sani, ga ta nan. Ita ma kabewa ana amfani da ita wajen girke-girke na yau da gobe. Kabewa ita ce pumpkin kamar yadda ga ta nan za mu gani. Ita ma dai tana da matuƙar amfani. Sai abu na gaba shi ne moringa. Moringa. Moringa shi ne zogale da shi ma ga shi nan za mu gani. Shi ma ana miya da shi, ana dafa shi haka a ci da ƙuli-ƙuli, ko kuma dai a sarrafa shi ko a busar da shi a yi magani da shi. So moringa shi ma dai yana da matuƙar amfani wajen lafiyar ɗan adam. Sannan ana magunguna da yawa da shi kala-kala, musamman ma magungunan gargajiya na Hausawa. Zogale yana da fa'idoji daban-daban. Idan mutum yana son ƙarin bayani a kan shi, sai ya tambayi waɗanda suka san kan magungunan gargajiya na Hausawa domin su ba shi fa'idojin zogale. So a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu inda za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da za su amfane ku. Wassalamu alaikum.